Mai ɗakin madugun adawar Rasha da ya mutu a gidan yari, Alexei Navalny, ta bayyana cewa ko shakka babu shugaba Vladimir Putin ne ya kashe mai gidan nata. Daidai lokacin da kiraye-kiraye ke ci gaba da tsananta, musamman daga ƙasashen yammaci, wajen ganin Moscow ta fitar da cikakken rahoto kan mutuwar ɗan adawar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Yulia Navalnaya, wadda ke halartar taron EU a Brussels, cikin jawabin da ta gabatar ta bidiyo ta ce ko shakka babu shugaba Vladimir Putin ne ya kashe mai gidan nata Alexei Navalny kwanaki 3 da suka gabata, kuma cikin ƙwarin gwiwa za ta ci gaba da gwagwarmayar da ya faru. Navalnaya ta nemi goyon bayan al'ummar Rasha wajen ƙalubalantar Putin a wani yanayi da ƙasashen yammacin duniya ke ci gaba da aiki mata da saƙon ta'aziyya haɗe da ƙarfafa mata gwiwa wajen ganin mutuwar mai gidan nata bata dakushe ta ba. Tuni dai ma'aikatar wajen Jamus ta yi sammacin jakadar Rasha a ƙasar don ba ta bahasi kan hakikanin musabbabin mutuwar Navalny da ya shafe tsawon shekaru yana rikici da Putin, inda a ɓangare guda Rasha ta ce yanzu haka tana kan gudanar da wani bincike don fitar da rahoto game da mutuwar ɗan adawar. Sai dai Jamus ta buƙaci Rasha ta gaggauta sakin ilahirin fursunonin da take tsare da su a dalilai na siyasa.
Tumadalla, ƙarfe wato 5 da mintuna 15. Lokaci ne na labarin wasanni, ga Shamsiya Haruna ta shigo.
Na gaishe da Rukayya, barka da aiki. Rukayya, ɗan wasan gaban Faransa wato Kylian Mbappe kenan mai shekaru 25 ya amince da kwantaragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan da ya shaida wa Paris Saint-Germain, wato ƙungiyar da yake takawa leda kenan, cewa zai sauya sheka a wannan kaka. Wato Mbappe ya tattauna da hukumomin Manchester City kwana guda kafin ya bayyana cewa zai bar Paris, wato PSG kenan, wadda dama tuntuni ana ta hasashen cewa zai koma Spain, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yake son sauya sheka, duk da cewa za a ce mafarkinsa ko kuma burinsa ya cika.
Ya kisa kuma daga baya dan nuna turjiya tun da lokacin da ya so ɗin sun nuna kamar ba
kuma kwantaragin da ya tsawaita a wancan lokacin shine ba shi damar sauya sheka ba tare da kinga wasu kuɗaɗe da yawa da zai shafe shi ba. To anan kuma Chelsea ta sanya ido kan ɗan wasan Bayern Munich wato Harry Kane kenan, yayin da rahotanni suka ce dan wasan na Ingila baya jin daɗin kasancewarsa ita wannan ƙungiya ta ƙasar Jamus. Sai dai kuma ita a Liverpool na duba yiwuwar zawarcin kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso da daraktan wasanni Simon Rolfes da mai gurbin Jurgen Klopp da Josh mai barin gado kenan a wannan kakar wasa. Kin san an jiyo wato labarin da ke cewa shi Jurgen Klopp zai bar wannan ƙungiya saboda gajiya da kuma yanayin shekaru da suka dabaibaye shi. Ba na kaɗan ba, dan da tunda kin ga a yanzu ma Liverpool ɗin ke jan ragamar teburin Premier. To anan kuma Tottenham na shirin ɗaukar ɗan wasan Everton James Garner mai shekaru 22 a duniya, inda Oliver Glasner ya amince da kwantaragin shekaru 2.5 da mai gurbin Roy Hodgson a matsayin kocin Crystal Palace. Sai Arsenal da ta ce ta sanya idanu kan ɗan wasan ƙungiyar Red Bull Salzburg ɗan ƙasar Isra'ila wato Oscar Gloukh kenan mai shekaru 19. To Bayern Munich ta ce ba za ta kori kocin ta wato Thomas Tuchel ba, duk da shankashi karo na uku da ƙungiyar ta fuskanta cikin kwanaki 9.
Gaskiya dai.
Kusan za a ce kin ga ta gaza kataɓus, kasancewar za ki ga dukkanin kaka in ta zo da wuya ki ga Bayern Munich ba ta cikin sahun gaba.
baya baya ba
Shugaban Barcelona Joan Laporta ya nemi ƙarin rahotanni kan kocin Brighton Roberto yayin da yake tunanin tunkararsa domin ya gaji Xavi kenan a ƙarshen kakar wasa ta bana. Sai kocin Real Madrid Carlo Ancelotti kenan da ya tattauna da ɗan wasan tsakiyar Croatia Luka Modric mai shekaru 38, wanda kwantaraginsa ke dab da karewa, kuma gwanin tuntuɓa da ya masa shine kan rashin buga wasa a kaka ta bana saboda yanayin rauni da kuma shekaru da suka dabaibaye shi wannan ɗan wasa.
Gaskiya kuma ai kin ga ɗan wasa ne ma da za a iya cewa ya tsufa gaskiya.
Shekarun sun ja.
Kwarai da gaske.
To Rikayya, inda ɗan sauran lokaci, Manchester United ta samu nasarar doke kin san Luton har gida jiya da ci 2-1 a wato wasan da suka yi jiya Lahadi. Lamarin da ya bata ƙwarin gwiwar saran kammalawa a cikin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar Premier, wanda tana ganin hakan shi zai bata damar zuwa gasar cin kofin zakaran Turai. Kin san 'yan hudun farkon nan su ne suke samun gurbi na zuwa gasar cin kofin Na gode sosai, Rikayya.
To an gaishe ki, Shamsiya. Tuma da yanzu kuma sai sharhin jaridu.
Rukayya, ga yadda sharhin jaridun namu zai kasance. Zan fara da jaridar Saudi Gazette ta ƙasar Saudiya, inda ma'aikatar hajji da umara ta ƙasar ta Saudiya ta bayyana cewa za a biya wa kowane mahajjati diya na kashi 10% na kwatankwacin adadin hajarsa idan aka samu jinkiri na sama da sa'o'i 2 wajen samun masauki bayan isa wurin da aka keɓe ko kuma wurare masu tsarki. Ma'aikatar hajjin da umara ta bayyana cewa mahajjatan cikin gida na da haƙƙin samun diya idan aka gaza wajen gudanar da ayyukan hajji da kamfanoni ke gudanar da al'amuransu. To sai kuma Daily Trust ta Nigeria, inda limaman Katolika a Nigeria suka bayyana rashin amincewarsu da matsayar Papa Roma Francis kan sanya albarka ga masu auren jinsi. Jaridar ta ce limaman sun ce ana iya danganta wannan matsayin na Papa Roma a matsayin amincewa da auren jinsi a majami'u. A jawabin da shugaban ƙungiyar Bishop Bishop na Katolika na Nigeria, wato CBCN kenan, ya gabatar, Most Reverend Aloysius Iwejuru Ngorji, a wajen buɗe taron farko na shekara ta 2024 na wato ƙungiyar a ranar Lahadi a sakatariyar Katolika ta Najeriya a Abuja, sun ce sun cire hannunsu ne tare da kawunansu da wannan tsari domin ba su amince da shi ba. Idan muka duba kuma jaridar Daily Trust ta Nigeria, ta bayyana cewa hukumomin 'yan sanda a Nigeria sun bayyana cewar ba za su lamunci duk wani salo ko nau'i na tayar da hankali ba a yayin zanga-zangar kwanaki 2 da ƙungiyoyin kwadagon suka ayyana domin nuna adawa da wato wahalhalun rayuwa da tsadar rayuwa a ƙasar. Rundunar 'yan sandar ta gabatar da dokar ta da tarzoma ne a ranar Lahadi da ta gabata, yayin da ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta ba da wasu sabbin sharuɗa gabanin tattaunawar mafi ƙarancin albashi da za a fara a ranar Litinin. Jaridar Ghana Graphics kuwa ta yanar gizo ta bayyana cewa Amurka ta bayyana damuwarta game da tashe-tashen hankula da ke faruwa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda 'yan ƙungiyar 'yan tawayen M23 suka kaddamar da farmaki a kusa da birnin Goma. Amurka ta yi Allah wadai da wannan lamari ne yayin da ta yi kira ga 'yan tawayen na M23 da su gaggauta tsagaita wuta a kan lokaci. Ita kuwa jaridar Afghanistan Time Daily ta ƙasar Afghanistan kenan ta bayyana cewa hukumomin Taliban a Kandahar sun ba da umarni ga jami'ai domin su hana ɗaukar hoto ko bidiyo na abubuwa masu rai a dukkanin inda ake wa'yansu tarurruka. To anan Rikayya zance gare ki.
To an gaishe da Nasiru Sani. Madalla, yanzu kuma labarin zai dora a ci gaba da kawo muku jerin rahotanni na musamman dangane da tsadar rayuwa da kuma hauhawar farashin kayan masarufi da suka addabi jama'a a yankin Afirka ta Yamma. A yau wakilinmu da ke Kaduna a tarayyar Najeriya, Aminu Sani Sado, ya duba mana yadda matsalar take a cikin garin na Kaduna, ga kuma rahotonsa.
To yanzu haka ina kasuwar Marigayi Abubakar Gumi, inda ake cewa Central Market, kuma yanzu haka na shigo wani shago. A malam, zan san cikakken suna.
Ismaila Muhammad.
Malam Ismail Muhammad, gashi mun haɗu da kai a cikin kasuwa, mutane na kuka cewa a rayuwa ya yi tsada.
Gaskiya abun ya wuce wallahi ba.